الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وأشهد أنه عبدك ورسولك، وأنه قد بلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين من رب العالمين. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطاهرين وآل بيته المخلصين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine Ubangijin halittu baki ɗaya, godiya ta musamman akan ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mamu. Na daga cikin ni'imomi na gaba-gaba cewa Allah ta'ala ya mamu ni'ima ta musulunci, ya yi mamu ni'ima kuma ta imani, ya sanya mu kuma daga cikin al'umma ta Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan na daga cikin manyan-manyan ni'imomi da ya kamata a kowane lokaci mu ɗora godewa Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka mun shaida ba abin bauta ma da gaskiya da cancanta sai Allah, kuma makaɗaici yake, ba shi da abokin tarayya. Kuma mun shaida cewa lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawa ne nashi kuma manzo ne nashi. Mun shaida cewa Allah ne ta'ala ya aiko shi da addini na gaskiya, kuma ya isar da dukkanin saƙon da Allah ta'ala ya aiko shi da shi. Don haka tsiran Allah da aminci su ƙara tabbata a gare shi da alayen gidan shi da sahaban shi da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa na aikinsu har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku bayan Allah masu imani, ina yi maku wasici da kan kaina baki ɗaya mu ci gaba da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, domin wannan ita ce wasiyan mutanen harko kuma ita ce wasiyan mutane na ƙarshe. Mu sani kuma cewa ita ce babban manufa da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya farlanta mama azumin watan Ramadana. Wannan azumin wata ɗinnan sukutum, Allah ta'ala ya ce mamu ya farlanta mamu shine domin mu samu wannan sifa ta taƙawa. Don haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya arzuta mu da wannan sifa ta taƙawa, sifa ta jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci. Mu sani kuma ya ku bayan Allah, duk lokata baki ɗayansu suna da farko kuma suna da ƙarshe. Gashi dai kamar nan baya kaɗan ne muka fara azumtar wannan wata na Ramadana, gashi hammun ci rabin shi, hammuna tinkara ko muna kwararan kwanakai 10 na ƙarshen wannan wata na Ramadana, wanda kuma su ne kwanakai mahi falala, kuma su ne kwanakai mahi daraja a cikin maganganun dukkanin malamai. Haƙiƙa Imamul Bukhari, Allah ta'ala ya ji kanshi da rahama, ya ruwaito mu hadisi daga ingantaccen littafin shi daga Sayyida Aisha matan ma'aiki alaihi salatu wassalam, take cewa duk lokacin da waɗannan kwanakai guda 10 Na wannan wata na Ramadana suka ƙurato ko kuma suka shigo, manzo alaihi salatu wassalam yana ɗarme zariyar wandon shi, ma'ana yana tsaye tsayin daka, yana dagewa dagewa wadda ta kai matuƙa wajen ci gaba da bautata ma Allah. Dama mun san cewa watan Ramadana wata ne na ibada, wata ne na bautar Allah. To Annabi alaihi salatu wassalam yana yin bautar Allah ko ba cikin Ramadana ba, in Ramadana ya zo yana lillinkawa. Sannan kuma idan waɗannan kwanakai guda 10 suka rage mashi a cikin wannan wata, to Annabi alaihi salatu wassalam yana ƙara jajircewa ga ainihin yin ibada. Wa ahya lailahu, kuma yana ci gaba da raya dare ran shi. Wasu malamai sun tahi akan cewa raya daren gaba ɗayan daren guda 10 baya yin kwana, in kaga yayi kwana to bayan ainihin sahiya ta waye ne. Wasu kuma suka ce a'a, yana raya mahi yawan daren ne da ibada. Duk dai wanda ka ɗauka, ana son ka raya mahi yawan lokaci na wannan dare naka, kana raya shi da ibada, ba kai kaɗai ba. Wa aiqaza ahlahu, kuma yana tada iyalin shi domin su riski wannan alherin mai yawa wanda Allah ta'ala ya tanada a cikin waɗannan kwanakai guda 10 na ƙarshen watan Ramadana. Wannan hadisin Imam al-Bukhari kenan. Hadisin Imam Muslim, wanda shi ma dai Sayyida Aisha ce, yarda Allah ta tabbata a gare ta, tarwaito shi daga Annabi mai tsira da amincin Allah, take cewa manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya kasance yakan yi ƙoƙari a cikin waɗannan kwanakai guda 10 na ƙarshen watan Ramadana irin ƙoƙarin da ba ya yi a sauran kwanakai. Kenan a sauran kwanakai na shekara ko kuma a sauran kwanakai na wannan wata na Ramadana ma baki ɗaya. Don haka ya ku bayan Allah masu imani, kowane ɗaya daga cikinmu ya sani cewa waɗannan kwanakai ne masu daraja, kwanakai ne masu kima, kwanakai ne waɗanda alherai ke gare su mai yawa. Na daga cikin babban alherin da ke gare su, suna ɗauke da dare guda ɗaya wanda ibada a cikin shi ta hi ƙarhin ibadar wata 1000. Ba wai ɗaya suke ba, a'a, ta hi ƙarhin ibadar wata 1000, kamar yadda ya zo a cikin nassin Alƙur'ani mai girma: "Lailatul Qadri khairun min alfi shaharin." Wato shi wannan dare na Lailatul Qadri to ya yi alheri akan ibadar wata 1000. To don haka ya kai bawan Allah, sai ka dage da nau'in ibada daban-daban domin ka samu dacewa a cikin waɗannan kwanakai guda 10. In ka yi sakaci a cikin kwana 20 da suka wuce ko kwana 10, to waɗannan kwanakai da suka rage maka, yi ƙoƙari ka ci gajiyarsu. Saboda haka ne ma ya wajaba a kowane musulmi daga cikinmu, ya ku bayan Allah, ya yi ƙoƙarin cin gajiyar waɗannan kwanakai, ya bar kasalanci, ya bar ragwanci, ya bar lalaci, domin waɗannan kwanakai ne ko kuma wasu 'yan awanni ne ko kuma wasu 'yan lokata ne masu zowa su wuce. Baka sani ba idan suka wuce baɗi su dawo kana da rayuwa, baka sani ba idan suka wuce baɗi su dawo kana da lahiya, baka sani ba idan suka wuce baɗi ka su dawo kana zamna matsayin mazaunin cikin gari ko kana bisa halin balaguro na cilas za su kama ka waɗannan kwanakai. To don haka yanzu da ka samu kanka a cikin waɗannan kwanakai, ya kai bawan Allah, to kai ƙoƙarin cin gajiyar waɗannan kwanakai da ainihin bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala, kamar su ne kwanakanka guda 10 na ƙarshen rayuwarka. Don haka ya ku bayan Allah, haƙiƙan ma'aiki alaihi salatu wassalam yana baiwa waɗannan kwanakan muhimmanci sosai fiye da sauran ainihin wasu kwanakai, kuma yana aikata ayyuka na ibada masu yawa a cikin waɗannan kwanakan. Haka Aisha, yarda Allah ta tabbata a gare ta, ta ƙara ruwaito wani hadisi a cikin Musnad na Imamu Ahmad, take cewa Annabi alaihi salatu wassalam a cikin kwanakai na Ramadana 20 ɗin nan na farko yana haɗawa tsakanin barci da ibada, amma kuma idan kwanakai guda 10 ɗin nan suka zo, sai ya ainihin hana idon shi barci, ya ainihin tsananta ma kanshi wajen kusanta Ubangijin shi subhanahu wa ta'ala. To don haka ina ku waɗanda suke son kusanci zuwa ga Allah, ina ku waɗanda suke masu ƙoƙari, ina masu son tsarkake ibada su ga Allah subhanahu wa ta'ala, to ga fa lokaci ya zo a gare ku, ga lokacin da ya kamata masu tserereniya su yi, masu musabaka, masu son su hi wane, A wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan ne ya kamata su yi tserere ne wasu wajen aikata ayyuka na alkhairi da gangar jikinsu, wajen aikata ayyuka na alkhairi da kuɗaɗensu da dukiyoyinsu da lokatansu da dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore masu. Allah ta'ala yana cewa ku tai ku yi aiki, da sannu Allah ta'ala zai ganin ayyukanku shi da masu imani. Don haka idan mutum ya aikata aikin alkhairi, to tabbas zai samun kyakkyawan sakamako a wajen Allah. Wannan ɓangaren huɗuban mu ta farko kenan, ya ku bayan Allah. Huɗuban mu ta biyu, abin da muka yi ambata a cikin shi, mun ambaci alherai ko nau'i'ika daban-daban na ibada da ma'aiki alaihi salatu wassalam ya zamanto yana yi da shi da sahaban shi a cikin waɗannan kwanakai guda 10 na ƙarshen watan Ramadana. Hakika kamar yadda muka ambata, ya ku bayan Allah, waɗannan kwanakai ne masu daraja waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam ya himmantu da su, kuma su ma sahabban shi sun himmantu da waɗannan kwanakai. To don haka mu masu ikirarin cewa muna kwaikwayo ko muna koyi da ma'aiki alaihi salatu wassalam, ga inda za mu ainihin baza koman mu nan mu yi ibada yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da mu. Ibada ta farko da waɗannan bayan Allah suka kasance suna lazumta shine raya dare. Sun kasance suna raya darensu. Ma'anar raya dare shine mutum ya ɗauke shi baki ɗayan shi ya ta sallah a cikin shi, bakin adadin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta mashi, ko kuma abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya sallata. Kamar yadda muka taɓa ambatawa, Annabi alaihi salatu wassalam bai wuce raka'a 11 a cikin ainihin dukkanin dararen shi. Sannan kuma ya kasance yana yawan ambatan Allah, yana yawaita karatun Alƙur'ani, yana yawaita zikiri da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Haka zalika Imamun Nasa'i, Allah ta'ala ya ji kanshi da rahama, ya ruwaito hadisi daga Aisha, yarda Allah ta tabbata a gare ta, take cewa ban sani ba shin Annabi alaihi salatu wasalam ya taɓa karance Alƙur'ani a cikin dare guda, koko ya ainihin tsayu a cikin dare guda baki ɗayan shi bai yi kwana ba, koko ya azumci wata gaba ɗayan shi in ba a cikin irin wannan wata na Ramadana ba. Ma'ana Annabi alaihi salatu wasalam bai taɓa ɗaukar dare guda ya sauke Alƙur'ani ba, ko kuma bai taɓa ɗauke dare guda ya yi ta sallah tun farkon shi ba har ƙarshen shi, ko kuma bai taɓa ɗaukar wata guda su fitum ya azumce shi ba in ba wannan wata na Ramadana ba. To kenan wannan wata na Ramadana, ya ku bayan Allah, yana da falaloli daban-daban, yana da wato wasu ƙa'idodi wanda akwai ibadun da ba ta yiwuwa ka yi su sai a cikin ainihin wannan wata mai tarin albarka. Sannan kuma akwai bayani, ko in ce akwai ibada ta gaba wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana lizumta shi, shine ainihin idan ya tashi yin ibada a cikin dare ba shi kadai yake yi ba, yana tayar da iyalan shi. Wato kenan ya zamanto muna tada iyalanmu, manyansu da ƙanana, domin su kusanci wannan alheri, su yi sabo da wannan alheri, su yi sabo da bautata ma Allah da ganawa da Ubangiji subhanahu wata'ala, ko da a cikin tsakin dare ne. Haka na daga cikin karantarwa ta magabata na ƙwarai, yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ainihin kasance yana yi, su ma suka gani, sun kasance suna yin itikafi. Itikafi shine mutum ya lizumci masallaci, ya zamanto dukkan ayyukan shi baki ɗayan su ya jingine su, ayyukan shi na duniya ya aje su can gehe, ya dawo a cikin masallaci domin bauta ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu shi babu zuwa wata ziyara, babu shi babu zuwa wata janaza, babu shi babu zuwa wasu ayyuka nashi, sai dai kawai abin da ya zamanto mashi na larura na ya je ya nemo abinci ko ya je ya biya wasu bukatun shi wanda ba wanda zai iya mashi su sai ainihin kanshi zayayo su. To waɗannan su kaɗai aka ba mutum dama mai yin itikafi ya zamanto ya aikata su. Baitakin haka na daga cikin ibadu masu yawa da Annabi alaihi salatu wasalam yake yi, yana ƙaurace ma iyalan shi saboda yana ƙoƙarin ganawa da munashati da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Duk wasu shagulgula na duniya, duk wasu sha'awoyi na duniya yana aje su gehe idan waɗannan kwanakai guda 10 suka kurato na Ramadana, sai ya zamanto ba abin da ke ran shi, ba abin da ke ayyukan shi in ba bauta ta Allah subhanahu wa ta'ala ba. Haka zalika Na daga cikin karantarwa na ma'aiki alaihi salatu wassalam da salafus salih, magabata na ƙwarai, sun kasance suna ƙara ruguma Alƙur'ani a cikin waɗannan kwanakai guda 10 da suka rage. Suna yawan kwanko makaratuttukansu, suna yawan kwanko ma'anoninsu, haka zalika suna ƙarawa da yin addu'o'i, suna ta roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala akan ya ba su dacewa, akan ya datar da su da samun daren nan guda ɗaya wanda ibada a cikin shi tahi ibada wata 1000. Suna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, suna kai koken dukkanin bukatunsu, saboda sun san Allah shine as-samadu, wanda ke biya ma kowa dukkanin bukatun shi. Waɗannan, ya ku bayan Allah, su ne abin da muka ambata a cikin waɗannan hudubobi namu guda biyu. Abin da muka hida daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Kurakurai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta muna, ya ba mu ainihin fahimtar su, mu gane su, mu gyara domin gaba. Allah ta'ala ya taimake mu a cikin waɗannan kwanakai namu. Allah ta'ala muke roƙo ya sadar da mu wannan dare mai albarka, wannan dare na Lailatul Qadri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mamu gamdakatar da shi, kuma ya karɓa dukkanin ibadun da muke mashi a cikin dukkanin lokata da kuma wannan lokaci na Ramadana. Allah ta'ala ya gafarta mamu, ya gafarta ma iyayenmu. Akwai bayan Allah masu bara addu'a a gare mu. Ya ku bayan Allah, ku kama masa da addu'a, Allah ta'ala ya yi masu dukkanin matsalolin da suke fama da su. Allah ta'ala ya taimake mu duniyarmu da lahiranmu. Allah ta'ala ya kankare mu zunubanmu, ya sanya mu daga cikin mutanen da ake gafarta mawa, ya sanya mu daga cikin mutanen da suke samun rahama, ya sanya mu daga cikin yantaccen bayi nashi a cikin wannan wata mai tarin albarka. Ya gafarta mu, ya gafarta mu iyayenmu. Marasa lahiya daga cikinmu, ya Allah ka san su, ka ba su lahiya. Masu lahiya, ya Allah ka ƙara muna. Marasa lahiya a gida ko asibiti, ya Allah ka bibiye su da sauƙi, ya Allah ka sauƙaƙa masu, ka ba su ladan jinyar da suke fama da ita. Waɗanda suke fama da rishi, ya Allah ta'ala ka mai masu da alkhairi. Ya Allah ka taimake mu duniyar mu da lahirar mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.